طيب. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1445. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan nasara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina hadu, da waɗanda suka yi imani daga al'ummar Annabi Musa, Yahudawa kenan, waɗanda suka tsayu akan addinin Annabi Musa da littafin da ya zo da shi, suka yi kuma imani da shi Annabi Musa, wan nasara, da mutanen kirki na Kirista waɗanda suka yi imani da Annabi Isa a lokacin da shari'arsa take aiki, wasabi'ina firqatun minan nasara, da dai as-sabi'ina wasu daga cikin nasara waɗanda ake kira da wannan suna. Allah ya ce man amana billahi, duk wanda yayi imani da Allah a cikin waɗannan da aka lasafta, wal yawmil akhiri, yayi imani da ranar lahira, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, to waɗannan ladansu yana nan wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma babu bakin ciki tare da su. Wannan aya ta biyo bayan ayoyi masu yawa da suke zargin Bani Isra'ila. Ake bayanin yanda suka ci amanar littattafan da Allah ya saukar musu. Aka yi bayanin yanda suka ɓoye wani sashi na abin da Allah ya saukar cikin littattafansu, suka ci amanar Allah, suka ci amanar manzanninsu, suka ɓoye abin da Allah ya saukar musu. To kada a ɗauka cewa dukkaninsu ɗaya ne, dukkaninsu babu nagari, dukkaninsu babu masu tsoron Allah, dukkaninsu babu wanda suka kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce a'a, ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Kama yanda cikin suratu Al-Imran Allah ya ce laisu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Wato ba su taru sun zama ɗaya ba, akwai nagari cikin su, akwai masu tsoron Allah. To wannan adalci ne na Qur'ani. Bayan an yi bayani Na miyagun ayyuka na Bani Isra'ila da abin da suke yi na manya-manyan laifuka, kama ɓoye abin da Allah ya saukar musu da cin amanar Allah, da cin amanar manzanninsu, da ɓoye abin da suka sani na gaskiya, ayoyin da suke magana game da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aiko shi, duka sun goge waɗannan ayoyi, sun ɓoye su. To sai Allah ya ce a'a, ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, laisu sawa'an, ba dukkansu suka zama lalatattu ba, ba duka suka gurɓace ba. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin mabiyan Annabi Musa akwai mutane nagari masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, masu aiki da littafin da Annabi Musa ya zo da shi. Hakanan kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin mabiya Annabi Isa akwai mutanen kirki, akwai salihan bayi nagari waɗanda suka tsaya kan imani tsayuwar daka, kuma suke aiki da littafin da Annabi Musa ya zo musu da shi, babu daɗi babu ragi. Ina fata muna fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce innal ladzina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, wato daga wannan al'umma kenan, wallazina hadu, da waɗanda suka yi imani daga mutanen Annabi Musa, wan nasara, da waɗanda suka yi imani cikin Kirista mabiya Annabi Isa, wasabi'ina, da wani ɓangare cikin mabiya Annabi Isa waɗanda ake kira da wannan suna na as-sabi'ina. Allah ya ce man amana billahi, duk wanda yayi imani da Allah a cikin su, wa amila salihan, yayi aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, to ladan su yana nan ga ubangijinsu, sannan wala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, ba sa cikin bakin ciki. To kada wani ya ɗauka ana yaban Kirista bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wannan aya tana yaban Yahudawa bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kamar yadda muka sani, aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya soke duk wani ko duk wata shari'a da ta gabata. Duk wata shari'a da Allah ya aiko wani annabi da ita, an soke wannan shari'a, an soke duk littattafan da suka gabata lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma lokacin da aka aiko Annabi Musa aka bashi at-Taura, to shine annabi na wannan zamani. Duk wanda ya yi imani da shi ya bi shi, to zai samu yardar Allah kuma zai samu rabauta da shiga aljanna a wannan lokaci din. Idan lokacin Annabi Musa ya wuce, Allah ya aiko wani annabin, to annabin da aka aiko shi kuma ya soke wato annabin da yake gabansa. Ina fata muna fahimta. Dan haka yanzu zamaninsa ne, lokacinsa ne. Dole mutane sai sun yi imani da shi, sun bi shi kafin su samu rabauta. Da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saukar masa da Alƙur'ani, sai Allah ya soke duk wata shari'a da ta gabata. Duk wata shari'a da ta gabata sai Allah ya soke ta, ya shafe ta. Ya zama na babu yanda za a yi mutum ya rabauta, babu yanda za a yi mutum ya sami yardar Allah sai ta hanyar wannan annabi shi kadai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan ayar ba tana magana ba'da bi'satin nabiyyi ba ne, ba tana magana bayan aiko manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ake cewa Yahudawa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, Kirista su ma la khawfun alaihim wala hum yahzanun. A'a, bayan aiko manzon Allah an riga ma an shafe waɗannan shari'o'in. Shari'ar Annabi Musa an shafe ta, shari'ar Annabi Isa an shafe ta, littattafansu an shafe su, ba a aiki da su. Qur'ani ya shafe su. Shine Allah ya ce musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alai. Qur'ani shine ya gazgata littattafan da suke gabaninsa, kuma ya zama shine abin tambaya, shine abin dogaro, ba abin da waɗannan littattafai suka kunsa ba. Zuwa ga Qur'ani ake komawa don gano gaskiyar lamari, Kan duk wani abu da littattafan suka yi magana kansa. Ina fata muna fahimta. Don haka abin da ake magana shine Yahudawa a zamanin Annabi Musa, waɗanda suka yi imani da Allah suka bi Annabi Musa, to la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan babu tsoro ba bakin ciki tare da su, kuma ladan su yana ga Allah. Kirista a zamanin Annabi Isa kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka yi imani da Annabi Isa suka bi shi, suka yi riko da littafin da ya zo da shi na Injila, suka bi Allah suka bi wannan annabi nasu, to su ma la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tare da su, babu bakin ciki, suna cikin amincin Allah kuma Allah ya karɓi ayyukansu. Ina fata muna fahimta. Ba ana maganar ba'dal bi'sa ba ne, amma bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai an riga an soke duk wata shari'a ai da ta gabata. Ina fata muna fahimta. Ai da Annabi Musa din karan kansa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lokacin da ya ga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana riƙe da wasu takaddu yana karantawa na at-Taura, ya ce ma hadha ya Umar? Manzo Allah ya ce masa me nake gani a hannunka ya Umar? Sai Umar radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda ya ce suhufun min at-Taura, ya ce wasu takaddu ne na at-Taura nake karanta su suna burge ni, ayoyin kama Qur'ani, abin al'ajabi, masha Allah. Umar ya nuna yana yaban waɗannan takaddu na at-Taura. Sai ya ga fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta canja, ta fara yin ja, tana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani yanayi na fusata da fushi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe baki ya ce law kana Musa Ibnu Imran hayyan lama wasi'ahu illa an yattabi'ani. Sai manzo Allah ya ce wa Umar, barin gaya maka, ba at-Taura ba, da Annabi Musa din yana raye karan kansa, da rayuwarsa ta kai wannan lokaci, to ba abin da zai kai shi zuwa ga Allah sai dai ya bi ni, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An riga an soke littafinsa, zamaninsa ya wuce. Da ya dawo, da Annabi Musa zai zo a wannan zamanin, to ni Annabi Muhammadu ni zai bi, inda yana neman yardar Allah. Shine Allah ta'ala ya ce walaqad akhadha Allahu mithaqan nabiyina walaqad akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Allah ya ce Allah ya karɓa alƙawari daga wajen annabawa baki ɗayansu. Allah ya nemi annabawa cewa su yi wa Allah alƙawari, lama ataitukum min kitabin wa hikma, idan na baku littafi na baku shari'a, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kwatsam kuna riƙe da littafin da na baku, kuna aiki da shari'ar da na aiko muku da ita, kawai sai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da littafi, ya zo muku da shari'a. Sai Allah ya ce la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. To ku yi mun alƙawarin cewa za ku bi Annabi Muhammadu, za ku yi imani da shi, kuma za ku taimaka masa. Dukkaninku za ku ajiye matsayinku na annabci, ku bi shi, ku taimaka masa, ku mara masa baya. Qala a aqrartum, Allah ya ce wa annabawa duka, kun tabbatar da wannan magana, kun mun alƙawari, wa akhadhtum ala zalikum isri, kun yi mun alƙawari akan wannan? Qalu aqrarna, annabawa duka suka ce Allah mun maka alƙawari, in dai Annabi Muhammadu ya bayyana, to mu mabiyansa ne, za mu mara masa baya, mu taimaka masa. Ina fata muna fahimta. To da haka shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shafe dukkanin shari'o'in da suka gabata. Da haka ana maganar Yahudawa a zamanin Annabi Musa, waɗanda suka tsaya akan Attaura suka yi aiki da ita suka ba Annabi Musa, to su ne la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Nan ma ana magana kan Kirista, Nasara a zamanin Annabi Isa, waɗanda suka yi imani da Allah, suka kaɗaita Allah da ibada, suka bi Annabi Isa da abin da ya zo da shi na Injila. To su ma waɗannan suka mutu akan haka, la khawfun alaihim Babu tsoro tare da su ranar gobe kiyama, babu bakin ciki, kuma Allah zai karɓi ayyukansu, zai sakanta musu da mafificin sakamako, saboda sun bi annabin da aka aiko musu kuma sun yi aiki da shari'ar da aka aiko musu da ita. Da haka wannan aya ba dalili ba ne ga wani Kirista a yanzu bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ai yana kan littafinsu na Injila, ya ce shi da Bible zai yi aiki, kuma ya yi aiki da Bible zai shiga aljanna. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Manzo Allah ya ce duk wani ba Yahudi ko Kirista da ya samu labari na, ya samu labarin cewa Allah ya aiko ni, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, thumma lam yu'min bi, manzo Allah ya ce sannan bai yi imani da ni ya bi ni ba, to illa kana min ashabin nar ko illa dakhala nar, to dole sai ya shiga wuta. Wannan dan wuta ne saboda bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To rashin bin manzon Allah sai ya zama ƙaryata Attaura ne da ƙaryata Injila ne da kafirce musu, domin da Attaura da Injila su suka ce abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Allah ya ce wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa har sunan manzon Allah ya bayyana wa mutanansa, ya ce kuma ina muku albishir, akwai wani annabi zai zo bayana sunansa Ahmad. Sunansa Ahmad, har sunan manzon Allah ne a rubuce ƙarara a cikin Bible, amma suka goge, suka share, suka canza, suka ɓoye. Ina fata muna fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce me?
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Sai Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ka tuna musu ko ka ambata musu lokacin da muka karɓi alƙawari daga hannunsu, alƙawari mai tsanani. Al-mithaq shine alƙawari wanda aka ƙarfafa shi ta hanyar wani abin ƙarfafawa. To shine abin ƙarfafawa ɗin Allah zai ambata. Wa rafa'na fawqakumut tura. Lokacin da aka yi wannan alƙawari da Bani Isra'ila cewa za su bi at-taura, za su bi abin da annabawansu suka zo da shi sau da ƙafa, ba za su ɓoye komai ba cikin abin da Allah ya saukar, sai da aka ɗauki gingime man dutse aka ɗora a saman kawunansu. Aka ce to ku yi alƙawari, ku yi wa Allah alƙawari cewa za ku yi aiki da littafin da Annabi Musa ya zo muku da shi. Sai da aka ɗau dutsen At-Tur, Turi Saina. Dutsen yana nan har yanzu a arewacin Misra. Dutsen Turi Saina, a can Saina, yanzu suna ce mata Sina. Idan ka je Misra, Egypt, yana daga cikin wuraren da ake zuwa yawon buɗe ido. Idan ka je za ka iya hawa a mota ko a jirgi daga Egypt, ka ce kana son zuwa Saina. Za ka ga har wannan dutse inda Allah ya yi magana da Annabi Musa har yanzu yana nan. Ba abin da ya canja, dutsen Turi Saina. To wannan dutsen shine dutsen da Allah ya ɗauka ya ɗora a saman kawunansu. Aka ɗau dutsen aka ɗora a saman kawunansu ta yanda wato taƙi ɗaya ne tsakaninsu da dutsen, da Allah ya saki dutsen zai niƙe su baki ɗaya. Sai aka ce to ku yi wa Allah alƙawari, ga dutse a saman kawunanku, ku yi wa Allah alƙawari cewa za ku yi aiki da abin da Annabi Musa ya zo muku da shi na Attaura. Ba za ku ɓoye komai ba, ba za ku yi ha'inci ba, ba za ku yi yaudara ba. Khudhu ma atainakum biquwwa. Allah ya ce ku riƙe abin da muka ba ku biquwwa, ku riƙe shi da ƙarfi, ku yi aiki da shi, ku riƙe shi da kyau.
Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, ku yi aiki da abin da yake cikin wannan littafi naku, la'allakum tattaqun, dan ku kasance cikin masu kiyaye dokokin Allah, ku kasance cikin masu aiki da shari'ar Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce mai:
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ce summa tawallaytum min ba'di zalika. Amma abun bakin ciki, abun takaici, bayan kun yi wa Allah alƙawari, kuma alƙawari ba ɗan ƙanƙani ba, alƙawari abin ƙarfafawa, alƙawari mai girman gaske na cewa za ku bi littafin da annabawanku suka zo da shi, amma abin takaici, summa tawallaitum min ba'di zalika, sai gashi bayan haka kuna juya baya, kuna wato butulcewa Allah subhanahu wata'ala, kuna ɓoye abin da Allah ya saukar, kuna kafircewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku da shi cikin littafin da ya baku, annabawanku suka zo da shi. Summa tawallaitum min ba'di zalika, sai gashi bayan wannan alƙawari da kuka yi wa Allah, kun zo kuna karya alƙawarin, kuna cin amanar Allah, kuna cin amanar littattafan da Allah ya baku. Allah ya ce falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Falaula fadlullahi, da ba dan falalar Allah ba, wa rahmatuhu, da ba dan rahmar Allah ba, lakuntum minal khasirina, da kun kasance cikin waɗanda za su yi cikakkiyar asara. Sai Allah ta'ala ya ce mai:
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ta'ala ya ce walaƙad alimtumul ladzina a'tadaw minkum fis sabti. Allah ta'ala ya ce walaƙad alimtum, haƙiƙa kun san, allazina a'tadaw minkum, waɗannan da suka yi ta'addanci daga cikinku, fis sabti, ranar Asabar, waɗanda ƙissarsu ta zo cikin Suratul A'raf daga faɗin Allah subhanahu wataala: was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fis sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Wasu daga cikin Banu Isra'ila aka yi wa wannan jarabawa, su ne ashabus sabti. Ranar Asabar, garinsu ko ƙauyen da suke zaune, wata ƙabila cikin Banu Isra'ila, ƙauyen da suke zaune yana bakin teku. Babbar sana'arsu ita ce su. Babbar sana'arsu shine su, kamun kifi, wannan shine sana'arsu, domin garinsu yana bakin teku ne. Shine Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, ka tambaye su game da wannan ƙauye wanda yake bakin teku, wanda ba su da sana'a idan ba su ba, kamun kifi shine sana'arsu. Idh ya'duna fi sabti, to sai Allah ya jarrabe su, sai aka ce su yi su kama kifi a dukkanin ranaku banda Asabar. Ranar Asabar Allah ya haramta su, haramun ne a yi su ranar Asabar. Abinda Allah ya ɗora musu kenan, hukuncin da annabinsu kenan ya karantar da su, cewa Allah ya haramta musu kamun kifi ranar Asabar. To duk lokacin da Allah ya haramta abu, to Allah yakan jarrabu bayi da wannan abu. Idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. To ranar Asabar din da ya zama haramun ne a kama kifi, to kifayen sai su fito har daga cikin tekun ma, sai ka gansa baja-baja a bakin teku. Ga su nan ma an kaje ma ba za su gudu ba, sai ka je gaban kifi yana kallon ka, kana kallon sa, ga su nan da yawa tun da yau Asabar. Sai kifayen su wadata, Ga su nan ba yanda za a yi, kuma yau Asabar ba damar kama su. Ana cewa gobe Lahadi kuma sai a zo sai an ta jefa koma ana nema, da kyar a samo ɗaya biyu. Amma ranar Asabar kuma ga su nan baja-baja shurra'an sai su fito dan Allah ya jarrabe su. Allah ya ce nabluhum kadhalika nabluhum. An yi musu haka ne dan a jarrabe su a ga imaninsu. To sai suka fara yin hikimomi da dabaru. Shikenan, tunda kifin ranar Asabar haramun ne a kama kifin ranar Asabar, to sai su ɗana masa tarko ranar Asabar ɗin. Sai su zo ranar Lahadi sai su kama. Kaga dai ayan kama an yi su ranar Asabar ɗin. Sai su ɗana masa tarko, in ya fito ta yanda ba zai iya komawa ba, sai su sa koma can sai su tare masa hanya. In ya fito bakin tekun to ba zai iya komawa ba, to sai su zo ran Lahadi sai su ce to kuga dai ran Lahadi ne yau. Ran Lahadi muka kama shi. Bayan kaga wannan kifin bisa ga haƙiƙanin gaskiya ran Asabar aka kama shi. Ko ba haka ba? Tunda dai ran Asabar aka sa masa tarko. Eh, an riga an kama shi ran Asabar, ɗauka ne kawai ba a yi ba, aka dawo Lahadi. To haka suka dinga yin wannan hikimomi don saɓawa Allah, kama irin abin da ake yi yanzu wajen cin riba. Allah ya haramta riba, riba haramun ne. To amma mutane sai su dinga yin dabaru da wayo, suna koyi da Yahudawa. Wannan koyi ne da Yahudawa. Yahudawa su ne suke wannan. In aka haramta musu abu to sai su dinga dabaru wai za su yi wa Allah wayo. A haramta musu abu sai su ce bari za su, akwai wata dabara da za su. Ina fata muna fahimta. To haka ma abin da yake faruwa a sha'anin riba kenan yanzu. Yanzu ma riba irin wannan wayan ake yi. Allah ya haramta riba, riba haramun ne, sai a ce to yanzu a banki zai bani bashi. To amma bankin ba wai bashi zai bayar ba, saboda in aka ce bashi ne to ba dama a sa interest ko? Ba interest. Domin in aka baka bashi kuma aka sa ƙari akan bashin da aka baka, wannan me sunansa? Riba kenan. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba. Allah ya ce a ji tsoron Allah a nisanci riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la dirhamun min riba sharrun ko khairun min 63 zaniya. Manzo Allah ya ce kwandala ta riba, kwandala ta riba ita ce mafi sharri sama da zina sau 64. Ina ba da muna fahimta, kwandala ɗaya ta riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cin riba darakat ne. Darakat, shi cin riba ɗin matsayi matsayi ne. To daraja mafi ƙanƙanta ko darka mafi ƙanƙanta shine ka an yazniyar rajulu bi ummihi fi tariq. Mafi ƙarancin laifin wanda zai ci riba shine daidai da wanda yayi zina da mahaifiyar da ta haife shi kuma akan titi. To wannan shine mafi ƙarancin laifi na riba. Ina fata muna fahimta. To amma yanzu riban ta zama ma ba komai ba ne ma. Ba komai ba ne ba ma. Ina fata muna fahimta, ba komai ba ne ma suke kallanta. Illa man rahimallah, sai wanda Allah ya kiyaye. Sai wanda Allah ya kiyaye. To su ma suna irin waɗannan dabaru, sai a ce wai to ba bashi zaka karɓa ba wajen banki. Ka je ka ce wa banki ɗin ya sai maka mota, kai kuma sai ka sai motar a wajen bankin. Sai ya zama kasuwanci ne, bankin sai ya zo ya sai maka mota ta miliyan 5, sai ya sayar maka ita miliyan 5.5 ko miliyan 6. To kaga wannan ai ba bashi ba ne, ai kasuwanci ne bankin yayi. Kun gane? To wannan ita ma dabara ce ake, wayo ne ake so a yi. Wai Allah za a yi wa wayo. Ina fata muna fahimta. Saboda me? Saboda yanda ake yin abin shine Banki bai sai mota ba, banki bai mallaki mota ba, banki bai da mota, bai da alamar mota, bai da masominta. Za ka zo ka sa hannu cewa ka sai mota ƙirar kaza, mai lamba, mai model kaza, ta shekara kaza, kaza da kaza. Ka sa hannu cewa ka siya. Sai bankin ya fara sayar maka da motar sannan zai je ya siyo motar. Ina fata muna fahimta. To shi kuma kasuwanci ba haka ake ba. Sai ka fara mallakar abin da za ka yi kasuwanci, to sannan sai ka sayar ka ci riba, wannan halal ne. Ina fata muna fahimta. Kana da mota, ka sai motar, ka biya, ka sa kuɗinka aljihunka, naka ne. Ka sai motar, ka biya, ka karɓi motar ka, tana hannunka, ga mukullin, taka ce. Sai ka samu mai siya, sai ka sa masa riba, sai ya saya, shikenan sai ka karɓa. Wannan ribar halak malak ɗinka ne. Ahallallahu albai'a. Allah ya halatta kasuwanci, halal ne wannan. Ina fata muna fahimta. To amma banki bai sai mota ba, bai mallaki mota ba, ya fara sayar maka da motar sannan ya je ya siyo ma ita. Sai an sai abu ake sai da shi. Ba fara sai da shi ake sannan a siyo ba. Ina fata muna fahimta. Kun gane jama'a? Sai sun samu wanda ya ce yana son mota Hilux 2018 kaza da kaza da kaza, shikenan sai a ce to nawa zaka saya? Su kuma sai su kira waya kasuwar motoci, a ce Hilux 2018 nawa ake sai da ita? A ce musu miliyan 60. Ya ce to ka saya miliyan 70, ka sa hannu, za mu sai ma Hilux miliyan 70. Shikenan ka sa hannu ka saya su, sannan ko su kuma sai su je kasuwa su siyo. To wannan riba ne, wasa ne. Wannan ba kasuwanci ba ne. Duk wanda ya ɗauka wannan wasa ne. Kawai suna so su baka bashi ne, to ba a so a ba da bashin kai tsaye. In aka ce za a ba da bashin kai tsaye, to ya bayyana cewa aiki ne da riba. Kun gane? A baka bashi miliyan 60, a ce ka dawo da miliyan 70. Kaga riba ce wannan ƙarara. To shine aka shigo da wannan mota aka ɗauki alhakinta. Kun gane? Aka shigo da mota aka ɗauki alhakinta, domin ita mota ba ruwanta. Ba wani abu na kasuwanci da aka yi da mota. Kun gane? Kuma shi ma ɗin wanda ya zo wajen bankin ya ce yana son mota, shi ma ba motar yake so ba, kuɗin yake so. Shi ma motar da aka bashi a miliyan 70 a lokacin zai mai da ita kasuwa ya karɓi miliyan 50 ko 55. Ya faɗi miliyan 5. Shi kuma a kansa ana bin sa nawa? Ana bin sa nawa? 70. Ana bin sa miliyan 70 a banki. Ya karɓi motar akan daga banki, ya karɓe ta miliyan 70. Ya zo kasuwa ya tarar kuɗinta miliyan 60. Idan yana so kuma ɗan kasuwa, ɗan sari ya karɓi motar, to sai ya bashi ita a miliyan 50 ko 55 sannan zai karɓa. To a haka zai tafi. To wannan to ga kuma tsinuwa ta riba. Ina fata muna fahimta. Waɗannan kuɗi na riba da Allah ya ce yamhaqullahu riba. Allah ya ce yana kwashewa riba albarka, ba ta albarka. Duk dukiya da an tsoma kuɗin riba a cikinta za ta rushe ta lalace. Ina fata muna fahimta. To yana tafiya da wannan, kafin shekara ta zagayo sai dai kaga mutane da coat suna neman sa. An zo da mutum uku da coat baka. Ana neman sa. To shikenan. To shikenan sai dai ku ji an ce to an daure shi yau shekarar sa 2 yana daure, akwai bashin banki a kansa, sun karye masa miliyan kaza, ana bin sa miliyan 40, ana bin sa miliyan kaza. Ina fata muna fahimta. To duk wannan irin wannan wasan ne da yi wa Allah wayo shi yake jawo mutum ya fada cikin irin wannan bala'in, irin wannan abin da Banu Isra'ila suke yi. Dama duk abin da Allah ya haramta, to Allah yakan jarrabi mutane sai abin ya zo a wadace. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd, sai Allah ya ce tanaluhu aydikum wa rimahukum. Lokacin da aka haramta wa muminai, aka haramta musu farauta, Bayan sun yi harami kenan, sun shiga cikin harami, sun ɗauko niyyar aikin hajji ko umara. Ka san idan ka ɗau niyyar aikin hajji ko umara, to ba za ka yi farauta ba, haramun ne ka yi farauta. To da Allah ya haramta musu farautar, to sai ka ga barewa ta zo har gabanka ta tsaya. Ina ba ta fara fahimta. Duk wani abu na farauta sai ka ga ya zo gabanka yana wasa, ba ruwansa, yana kallon ka, kana kallon sa. Barewar da daga kilomita 20 in ta ji motsin ɗan adam za ta nemi abin nan gabanta, ko ba haka ba? To sai ka ga barewa ga ka ga ta tana kallon ka. Wai saboda me? Saboda ya zama me? Saboda ya zama haramun. Sai a jarrabe ka, a gwada imaninka, sai a kawo maka haramun ɗin kusa da kai, a ga za ka ɗauka. Kun gane jama'a? Duk abin da Allah ya haramta sai ya kawo mutane shi kusa, ya ga za su ɗauka. Kun gane? Kama wannan zamani na social media, duk wani fasikanci da komai gashi nan, tanaluhu aidihim wa rimahukum. Ko ba haka ba? Gashi nan kusa, duk wata hanya ta fasikanci da saban Allah ga ta nan, data zaka saya ta 250. Data ta 250 ta isa ka yi magana da 'yan matan garin nan duka, kwana kuna hira. Data 250, ga sauri kuma da take da shi ko? To da ka danna shikenan, da ka danna kir shikenan, zaka nemo sunayen 'yan matan garin nan duka. To shine duk abin da Allah ya haramta wa mutane sai abin ya zama yana da sauƙi. Ku gane jama'a? Idan Allah ya haramta sai Allah ya matso da abin. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Dan a ga wane ne yake tsoron Allah, wane ne zai kiyaye dokar Allah koda wannan abin. Saboda idan Allah ya haramta abin dama yana wuya, kuma Allah ya ce haramun ne, to kaga ba za a gane wane ne ya bari saboda tsoron Allah ba. To dama wuya yake yi, ko ba haka ba? Dama wuya yake yi. Za a gane masu tsoron Allah idan abin yana da sauƙi, amma in wuya yake yi ba za a gane wanda ya bari dan wuya da wanda ya bari dan Allah ba, ko ba haka ba? To amma aka sauƙaƙa abin ya zama gashi nan a sauƙaƙe, to a nan ne za a gane wa ya bari dan Allah, wane ne ya bar wannan abin dan Allah. Saboda ga abin nan a banza a titi, tanaluhu aydikum, da ka mika hannunka, wari ma hukum, da ka mika hannunka gashi nan, da ka dan sa data gashi nan. Ina fata muna fahimta. To sai Allah ya bayyana wa mutane wane ne yake tsoron Allah. To haka aka yi wa waɗannan mutane jarabawa, kifaye suka dinga fitowa bakin teku ranar Asabar, suna fitowa da yawa shur'an, amma da Asabar ta wuce kuma sai a nemi kifi a rasa, duk kifayen sai su buya. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, duk ran da ba ran Asabar ba ne to kifaye sai su ki fitowa. In kaga kifi ya fito yana wasa a waje to ran Asabar ne. To waɗannan mutane sai suka saba wa umarnin Allah, suka dinga su ranar Asabar. To su ne nan Allah yake magana. Allah ya ce wala qad alimtumul ladhina a'tadaw minkum fis sabti. Allah ya ce kun san mutanen nan da aka haramta musu kamun kifi ranar Asabar, suka dinga ƙoƙarin yi wa Allah dabara da yi wa Allah wayo, suna su ranar Asabar din. Ina fata muna fahimta. Faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. A ƙarshe sai Allah ya saukar musu da azaba, Allah ya saukar da uquba, Allah ya ce musu kunu qiradatan. Allah ya ce musu ku zama birarruka. Khasi'ina, nan take duk suka zama birarruka akan wannan laifi na kamun kifi. Akan kifi Allah ya mai da su birarruka. Kunu qiradatan khasi'in, ku zama birarruka. Birarrukan ba birarruka normal birarruka ba, ku zama birarruka kuma cikin wato bakin ciki da takaici da damuwa. Birin zaka gan shi cikin damuwa da takaici, to shine birin da yake wato ba Yahude wanda Allah ya mayar biri kenan. To har yanzu birarruka Yahudawa ne? In kaga biri har yanzu ba Yahude ne? Ko kuma waɗancan sun riga sun tafi?
Eh, ƙwarai an maida su birarruka a wannan lokacin. To amma har yanzu kaga biri, ba Yahude ne biri? Na'am. Ko kuma abin da suke faɗa, wane ne law da suke cewa wai asali wai mutum da biri ne? Menene? Revolution ko me? Eh? Eh, menene sunan law ɗin shi? Yawwa, law of revolution ko? Eh, wai mutum, eh, theory, ya sunan shi baturen da ya fara faɗin wannan magana? Darwin ko? Darwin, eh, shi wannan law ɗin Darwin. Cewa asalin mutum wai biri ne. Wai asali biri ne, to garin tsinko mangwaro sai ɗan fara miƙewa tsaye. To, in ji shi Darwin ɗin fa. Shine abin da Almaniyin, ‘yan Almaniya, Shiyu'iyin da Almaniyun suka yi imani da shi, waɗanda suke cewa ba Allah ɗin nan. Eh, masu addinin ‘yan China ɗin nan, masu cewa ba Allah ba abin nan. Mulhidai kenan da ake samu. Wai asali mutum biri ne, to a hankali a hankali yana miƙewa dai har ya samu da ya miƙe tsaye sosai. Da ya gama miƙewa tsaye, ya aka yi jelar, ban san me ya ce akan jelar ba, faɗuwa ta ko ya aka yi. Eh. Shi Darwin, shi Lamarck shi ya fara. Eh, Darwin law, eh. Eh, sai ya ƙara faɗaɗa abin. Eh. Eh. Eh, wannan maganar da kuke ji, zaka je cikin jami'o'inmu yau ka tarar da ƴaƴan musulmi ba, ƴaƴan musulmi sun yi imani da wannan maganar. Ba su yi imani da Suratul Baqara ba, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Duk su ba wannan suka yarda da shi ba. Sun yarda da abin da arne ya faɗa. Abin da shi arnan ya faɗa cewa mutum daga biri ne. Gashi Allah ya ba mu labari asalinmu daga mahaifinmu Annabi Adam alaihi salam, da yanda Allah ya halicci Annabi Adamu, da abin da ya faru lokacin da Allah zai halicce shi, da yanda Allah ya girmama Annabi Adamu da ƴaƴansa, da darajar da muka samu har akan mala'iku. Allah ya fifita kakanmu Annabi Adamu da ilimi. Duk wannan ba su yi imani da wannan ba, wai su sun yarda da su birrika ne. Ina fata muna fahimta. To irin wannan ne wai ana ba da labari, wai wani yaro ya dawo sai yake tambayar babansa. Shi a makaranta aka bashi labari, aka ce asalin mutane daga Annabi Adam ne alaihi salam da matarsa Hawwa. To daga nan aka samu ɗan Adam har zuwa yau. To wai sai yaron ya dawo gida sai yake tambayar babansa. To babansa ɗan boko ne, wanda ɗan boko aƙida ne, wanda bai da karatun addini. Sai ɗan yake tambayarsa, ya ce masa, wai ashe asalin mutane kaza da kaza, ko menene asalinmu? To sai uban ya ce masa, ai da duk mu birarruka ne. Uban ya ce waɗannan sa, wai ai da mutane duk birarruka ne, shine masu aski suka yi mana aski, suka aske gashin, shine muka zama mutane. To sai yaron bai ji daɗin wannan labarin ba, sai ya koma wajen mahaifiyarsa yake gaya mata. Ya ce ga abin da babansa ya faɗa. Sai ta ce, a'a, waɗannan ƴan uwan mahaifin naka su ne birarruka. Ba duka mutane ba ne, shi uban naka su ne danginsu ne birarruka ɗin. Eh. To shi ne Allah ya ce, faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in. To yanda magana take, sun zama birarruka a wannan lokacin, amma ba wai sun dawwama ba ne, ba kuma sun ci gaba da haihuwa ba. Sun zama birarruka a wannan lokaci, daga baya Allah ya shafe su. Dan kada wani ya ce maka zo ka ga wani bayahudan biri. Ba Allah ya ce fakunu kunu qiradatan khasi'ina, Allah ya ce musu su zama birarruka. Wannan birin da kake gani wani bayahude ne. A ba daidai ba ne. Sun zama birarruka a lokacin, amma daga baya kuma Allah ya shafe su. Ba su ci gaba da wanzuwa suna haihuwa ba. Amma dai a cikin Bani Isra'ila akwai waɗanda Allah ya mayar birarruka. Ina fata muna fahimta.
Allah ya ce faja'alnaha nakalan.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah ta'ala ya ce faja'alnaha nakalan lima baina yadaiha. Wannan abu da ya faru na maida waɗannan mutane birrika waɗanda suka saba wa umarnin Allah, suka yi su a ranar da Allah ya haramta a yi su, wannan maida su birarruka da aka yi, Allah ya ce mun yi haka ne don ya zama gargaɗi ne da jan kunne lima baina yadaiha, ga mutanen da suka halarci wannan abu a zamaninsu ya faru. Mun yi haka, mun maida su birarruka don wannan ya zama gargaɗi da jan kunne, don wannan ya zama wa'azi ne ga al'ummomin da suke rayuwa a wannan lokaci, su ga ikon Allah da ƙudurar Allah, su ga kuma gargaɗi da jan kunne da Allah ya yi wa ɗan adam game da saɓa wa umarnin Allah. Wa ma khalfaha, da waɗanda ma ba su zo wannan zamani ba amma sun zo daga baya, to wannan labari ya ci gaba da wanzuwa. In suka zo daga baya su samu labarin waɗannan mutane da Allah ya mayar birarruka, mutanen da Allah ya mayar birai, labarinsu ya zama wa'azi, ya zama gargaɗi, ya zama jan kunne ga al'ummomin da za su zo nan gaba. Wa mau'izatan lil muttaqin, kuma labarinsu ya zama wa'azi ne, wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. To wannan shine ma'anar saukar ko ɗaya daga cikin manya-manyan hikimomi da Allah subhanahu wata'ala yake sanyawa cikin saukar da irin wannan bala'i. Allah subhanahu wata'ala yana saukar da irin wannan bala'i, yana saukar da uquba, yana saukar da halaka ga wasu mutane don su zama wa'azi ga wasu mutane. Ina fata muna fahimta. Don su zama wa'azi ga mutanen da za su zo bayansu. Allah ya ce wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Allah ya ce wa mutanen Annabi Shu'aib ko Annabi Salih, yake wato nuna musu cewa al'ummomin da suka gabata ba ku samu labarin abin da ya same su ba, ba ku ji labarin yadda Allah ya halaka su ba akan saɓawa Allah da ƙaryata manzanninsa. To kuma ku kuka da kanku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Ɗan uwa, nan za mu dasa aya sai mu tashi aya mai lamba 67 goban Allah ya kai mu, wa iz qala Musa liqaumihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tana nan?
Kamar dai tambayar ta ce wai ya halatta ta bi sallar asham daga gidanta?
To, aran ma yake wata baiwar Allah ta aiko da tambaya jiya a rubuce, wai idan tana jin lasifika daga gida za ta iya bin masallaci sallah daga gida ba sai ta fito ba tunda tana jiyowa? Amsa shine bai halatta ba. Ɗayan biyu ne, ko dai mace ta yi sallah a gidan mijinta, a ɗakinta, a ɗakin ma ta shiga ƙurya, ya fi alkhairi, wannan shine mafi alkhairi gare ta. Ko kuma idan ta ce za ta zo masallaci, to ya halatta ta zo masallaci ɗin, kuma haramun ne mijinta ya hana ta. Kun gane? Ɗayan biyu ne, ko dai ta taka ta zo masallaci, ba wanda ya isa ya hana ta, domin manzon Allah ya ce kada a hana ta. Akwai wanda ya isa ya hana ta? Manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Manzon Allah ya ce kada a hana mata zuwa masallaci in dai suka ce za su zo. Kun gane? To Ko dai ta zo masallacin ko kuma ta zaɓi yin sallah a gidanta. Wa salatuhunna fi buyutihinna khairul lahunna. Mata su yi sallah a gidajensu shine mafi alkhairi gare su. To ko ta yi sallah a gida ba tare da ta bi liman ba, ko kuma ta taka ta zo masallaci ta bi liman. Amma ko da an ja lasifika an kai har gida, bai halatta ta bi wannan lasifika sallah ba. Ina fata muna fahimta. Wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Eh. Ƙwarai da gaske. Ita ai riba tana da sauƙin fahimta, domin gaba ɗayanta abu biyu ne kawai. Ita riba, babin riba abu biyu ne, yana da sauƙin fahimta. Sai dai kawai yayi rassa. Sai dai yayi rassa, to a nan ne malamai suke tattaunawa. Amma ita riba guda biyu ce: ribal fadl wa riban nasi'a. Riba kashi biyu ne. Akwai riba ta ƙari, akwai riba kuma ta jinkiri. Akwai riba ta ƙari, akwai riba ta jinkiri. Ribal fadl shine in baka shinkafa 'yar gwamnati kwano ɗaya, sai in ce to ka bani 'yar Hausa kwano ɗaya da rabi. Shinkafa da shinkafa. Kaga ai an sai da shinkafa da shinkafa kenan. To in dai za a sai da abu da jinsinsa, duk abin da za a sai da shi kuma a ba da jinsinsa, jinsin wannan abin, shinkafa da shinkafa, masara da masara, gero da gero, dawa da dawa, maiwa da maiwa, hatsi da hatsi. Na'am? In dai za a sai da abu da jinsinsa, to doka ita ce za a bayar daidai da daidai. Kun gane? Idan na ba da shinkafa kwano ɗaya, to za a ban shinkafa kwano ɗaya, babu daɗi babu ragi. Ko ta Hausa ce nan, ko ta Turanci ce nan, ko ta wace ce, ko ta me? Na'am? Ko da darajarsu ba ɗaya ba ce. Kun gane jama'a? In dai abu za a sai da shi da jinsinsa, to dole zai zama mislan bi mislin, kuma ya zama yadan bi yadin. Dole zai zama hannun kuturu da makaho, hannu da hannu za a yi. Ba wai zan ce ba ni shinkafa kwano ɗaya, gobe zan kawo ma shinkafa, zan dawo ma da ita gobe. Kun gane? In dai ba bashi muka ce ba, in dai ba cewa na yi ranta min shinkafa kwano ɗaya ba, to wannan shine bashi. Amma in sayarwa ne, sayar min shinkafarka da shinkafata, ko sayar min dawarka da dawata. Kaga bi'a shay'un bi jinsihi kenan, an sai da abu da jinsinsa. To akwai dokoki guda biyu. Dole ya zama mislan bi mislin, dole ya zama daidai da daidai, kuma dole ya zama yadan bi yadin, ya zama daidai, ka bashi ya baka, hannu da hannu. Ko hannu da hannu za a yi. Doka biyu kenan. Idan me? Idan yaushe ne ake wannan doka biyu din? Idan jinsin ya zama iri ɗaya ne, gishiri da gishiri, zinare da zinare, abin nan, na'am, fidda da fidda. Me fidda? Azurfa. Azurfa da azurfa. Mai abin nan, maiwa da maiwa. Na'am? Abin nan, menene wannan abin da ake fulawa da shi? Alkama. Alkama da alkama, domin su sunayensu manzon Allah ya kama sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa abubuwa guda bakwai. Hadisin abin nan, hadisin Abdullahi ibn Amr.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hadhihi mislan bi mislin yadan bi yadin. Waɗannan abubuwa ana sai da su hannu da hannu kuma daidai da daidai. Ba a yi wa wani ƙari, ba a yi wa wani ragi, kuma daidai da daidai, kuma hannu da hannu ake sai da su. To ka ji riba ta farko. To sai riba ta biyu, ita ce riba ta jinkiri. Shine idza bi'a shay'un bighairi jinsihi, kama dala da naira, kama dalar Amurka da kuma naira ta Najeriya. Jinsin ya bambanta ko bai bambanta ba? Jinsin ba ɗaya ba ne. To don haka sai manzo Allah ya ce fa bi'u kaifa shi'tum idza kana yadan biyadin. Manzo Allah ya ce fa idza ikhtalafat hadhihi al-ajnas fa bi'u kaifa shi'tum idza kana yadan biyadin. Manzo Allah ya ce idan jinsin ya bambanta, gero da shinkafa, zan iya ba da gero kwano 2 a bani shinkafa kwano 1, amma bisa ga ka'idar za a yi hannu da hannu ne. Zan ba da geron a nan take kuma a bani shinkafar kwano 1. A nan take in ba da dala 100, takaddar dala 100, dalar Amurka, in ba da takarda 100 a bani dubu nawa? 100,000? A bani 130,000 ko 150,000. To babu laifi. Nan dala 100 kawai na bayar, nan kuma sai da aka nemo abin nan buhun bakko sannan aka zuba mun kuɗin. Ina fata muna fahimta. Duk babu laifi saboda ikhtalafal jins. Ikhtalafal jins. Ka ba da nan ka ba su takarda ɗaya su nemo katuwar leda a zuba ma kuɗi. Yayi, ba matsala, amma yadan biyadin, ya zama hannu da hannu. Kun gane jama'a? Dan haka zan iya sayan gero kwano 5 in ba da alkama kwano 2. Ku gane jama'a? Zan iya, babu laifi nan a samu ƙari tunda jinsin ba ɗaya ba ne. To amma kuma dole ya zama me? Yadan biyadin, dole ya zama hannu da hannu. Dole ya zama hannu da hannu. Ina fata muna fahimta. A nan wurin akwai wata matsala mai mahimmancin gaske. To, akwai wani ƙarin bayani na wata matsala mai mahimmanci ta abin da ya shafi barin canji a wajen mai shago. Shi ma wannan akwai riba a ciki ko babu riba a ciki? In ka zo kai sayayya wajen mai shago, ka ba shi 500 ko 1000, kai siyayyar 800, sai ya ce ma ba 200. Sai ka ce to shi kenan batta zan zo in karɓa. To yaya wannan 200 riba ce ko ba riba ba ce? A zai dawo mana dama zai dawo. Wannan 200 da ya bar maka, ta wace fuska ake kallanta? Ta zama ka ba da naira za a baka naira ko? Naira ka bashi, ai naira 1000 ka bashi. Idan aka ɗauke siyayyar da kai ta 800, kaga ya zama na kenan ka ba da me? Ka bashi me? Nawa ka bashi kenan? 200 kenan ka bashi. Ko? Yi kayi siyayyar 800, kana da nawa a wajensa?
200. Nawa zai dawo ma da ita? 200. Kaga wannan jinsin ɗaya ne ko? Naira ne da naira, jinsi ɗaya ne. To wannan jinkirin da za a samu ya ce ma to gobe ka zo ka karɓi canji, riban nasi'a ce, riba ce ta jinkiri. Ina ba da muna fahimta. Eh? Saboda naira ce ka bayar kuma naira zai baka, kama in kawo maka kwanan shinkafa ɗaya, kai ma ka ban kwanan shinkafa, zai zama ba daɗi ba ragi. Ba zan ƙara ma ko kwano ɗaya ba, kai ma ba za ka ƙara mun ba, dan na sayar ma shinkafa da shinkafa, zai zama mislan bi mislin. Sannan dole kuma ya zama yadan bi yadin, littihadil jins, jinsin ai ɗaya ne, da haka dole ya zama kuma yadan bi yadin. To wannan jinkirin da za a yi na rashin karɓar wannan 200n, sai ya zama kenan 200 da 200, kuma an samu nasi'a, an samu jinkiri. Wato ka bashi 200, zai baka 200, amma ba a lokacin ba. Ya ce ka dawo sai gobe ko sai jibi ko sai ran da kuka haɗu. Ina ba da muna fahimta. Eh, dama akan ba canjin ai. Dama akan ba canjin ake magana ai. A dama ko kai kace dama a riba din ai, ko kai ne kace musu riƙe, ai riba sunansa. Ko kai ne kace masa ya riƙe.
Malam, mutum ya halatta ya ci.
Ai ita ake magana dama. Ya zama na ba canji, ya za a yi? An samu saɓani. Akwai malaman da suka ce wannan ɗin riba ne. Akwai malaman da suka ce riba ne, amma akwai malaman da suka ce a'a, ba haka ba ne, ba riba bace. Ibn Baz da Allajnatu Da'ima suka ce ba riba ba ne. Suka ce ba riba ba ne. Dan ba a samu canji ba, ka ce wa mai shago ka ya riƙe, gobe za ka zo ka karɓa, in aka samu canji za ka karɓa. Lajnatu Da'ima, kwamitin fatawa na Saudiya suka ce a'a, ba riba ba ne wannan. Ina fata muna fahimta. Amma dai yana da kyau a tattauna akan abubuwan duka, a ɗauko su, a karanta kowace fatawar. Eh. Yawwa, yana daga cikin abin da malaman da suka ce ya halatta, yana daga cikin abubuwan da suka faɗa cewa wannan ai ba wai aqdu bai ba ne, ba wai 200 ka siya da 200 ba, a'a, ka ba da ita wadi'a ne, ajiya ce ko amana ce. 200 ce kace to riƙe mun a matsayin amana ne, ba a matsayin aqdu bai. Eh. Na'am. Eh. Eh. Eh, haka ne. A'a, dama ba ma zancen wannan muke ba. Zancen ita 200n a matsayin me ka batta. Kun gane jama'a? A matsayin me ka batta? A matsayin aqdu bay'. Yawwa, a matsayin ka bar masa ajiyarta ne. A matsayin amana ce, ajiya ce. Dan in ka zo ma cewa zaka yi ina 200 nan tawa da na bar ma jiya. Ina wata muna fahimta. To kaga amana ce ka bar masa jiya, yau ka zo karɓa. Ba wai ka bashi can 200 ba, shi kuma zai baka 200 a matsayin siye da siyarwa. Ba wai an yi cinikin 200 da 200 ba ne. A wannan saboda tsohuwa wannan riba ne ai, kai tsaye wadiha ma. Ko ba haka ba? A ba da alaikum salam wa rahmatullah. A baka ba da yan 50 50 sababbi na 1000 ko ka sai ka ba da 900, ka ba da 1000 sai a baka na 900. Ce yan sababbi ne waɗannan.
To wannan ma jahilci ne, riba ce wannan. Ko yanzu nan aka ciro su daga CBN, haka zaka ba da 1000 a baka 1000, ba bambanci. Eh, na'am.
Kamar ka sai da abin da baya.
Abinda baka mallaka ba, bai'u ma la tamlik. Eh.
Kamar yanzu modern kasuwanci da ake yi, shi ne kasuwar tana kwari. Kuma na ɗauko atamfofi na ɗora su sai su ɗan kwa wani social media na nake Sai na je na sa kuɗin na siya, sannan kuma zan je Kano, sai ma mutum ya turo, misali mutum yana Bauchi.
Eh.
Ya turo min 500,000, sannan zan iya zuwa kasuwa in haɗa kayan, sannan in gwamnati tura.
To wannan irin wannan, idan akwai wakilci tsakaninka da mai kayan, kai a matsayin agent ne, da yayyo odar kayan sai ya turo muku da hotuna a matsayinku na agent, za ku sa a status, za ku tuttura wa mutane, za ku sa a groups na WhatsApp da social media, kuna tallan wannan oda tasa. Ya ba ku kuma farashi wanda ku zai sayar muku da wannan farashin, ku kuma za ku iya ƙarawa a kai a matsayin ribar ku. To kaga wannan wakilci ne, in ka sayarwa da wani, to ka sayar a matsayin wakilin mai kayan, kuma mai kayan shi ya yarje maka, shi ya lamunce maka, da lamuninsa kake sayarwa. Amma haka kawai ni ɗin nan in zo nemo hotunan abubuwa a kasuwa kawai in sa a status, ba ni da ko kwandala, kuma ban mallaki ko yadin atamfa ko gyauto ɗaya ba ni da shi, amma sai in sa status na atamfofi da shaddoji da leshina. Idan wani ya gani ya ce mun yana so, sai in sayar masa, sai ya turo mun kuɗin sai in je in siyo. Ba ni da alaka da mai kayan, ba wani wakilci tsakanina da wani shago da suke da kaya. Ka gane malam? Amma in akwai wani wakilci tsakanina da wannan, ba bai umala amlik ba ne, tunda ni wakili ne nasu. Ni wakili ne nasu. Eh. Wata baiwar Allah ta rubuta ta ce, assalamu alaikum malam, na haɗa kayan wanke-wanke, yarinya tana kwance a wajen ƙofar wucewa, sai suka faɗo mata a ciki, sai ta mutu. Malam, zan yi azumi? Kun gane tambayar tata? Abin da take nufi shine ta yi sanadiyar kisan kai. Ta yi sanadiyar kisan kai bisa ga kuskure. Shine Allah ya saukar da faɗin Allah, wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu. Da haka abubuwa ne guda biyu a kanki. Akwai diya da zaki biya ƴan uwan wannan yarinya ko wannan jaririya da ke kika yi sanadiyar mutuwarta ko kashe ta bisa ga kuskure ba da nufi ba. Wannan kisa ne na kuskure, babu qasas, babu qasasi, wato ba za a ce ke ma a kashe ki ba saboda kuskure ne, ba da gangan ba ne. Ina fata muna fahimta. Da haka ba za a ce to annafsu bin nafsu ba. Kun gane? Amma akwai diya, sannan akwai azumi. Zaki azumin wata 2 a jere. Zaki azumin wata 2 a jere, sannan kuma za a biya diya. Za a biya diya. Nawa ne diya yanzu? Nawa ne diya? Yafi miliyan 100 ko? Yafi miliyan 100 yanzu. Eh, diya. Eh, sai in ƴan uwan ita wannan jaririya ne suka ce sun yafe miki. Amma in ba su yafe miki ba, to dole da ke da ƴan uwanki sai kun biya diya. Sai kun biya diya. Ina fata muna fahimta. Sai an biya diya sama da wajen naira miliyan 100. Sannan kuma zaki azumi. In sun yafe miki diya, shi kuma azumi yana nan na wata 2 ne a jere. Zaki azumin wata 2 a jere. Shahraini mutatabi'ai. Kwana 60.
Kwana 60. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.